Idan ba a manta ba, mun tsaya ne ƙarshen suratul Dukhan, yau kuma za mu tashi farkon suratul Jasiya. Kullum dai muna ta sabon sababbin al'amura masu ban mamaki, yau kuma wani ɗan kwali ne da ke kunshe da sunan Allah shi ma jiki. Lallam haƙuri ɗin kan zai fito ƙarar kowa ya gan shi ga dukkan wanda ya ga nan gurin. Ko da an ɓoye alifin ɗin a wani wuri dai lallam hakurin ya fito. To kuma ga shi sai a yi hoton tauraro, a yi wani cross a wani waje, ko irin masu addinan nan ne duka komai da komai. Saboda haka ya kamata a faɗaka dukkan tufafi na sanyawa ko ɗan kwali ko riga ko wani abu, idan dai akwai sunan Allah to bai halatta ba mutum ya ce zai amfani da shi. Haka idan alqur'ani mai girma ne, haka kuma bai halatta mutum shi ma ya amfani da shi ba. Allah shi kiyaye mu. Kamar yadda na faɗa, za mu tashi farkon suratul Jasiya. Suratul Jasiya ita ce sura ta 45 cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma, kuma tana kunshe da ayoyi 37 daidai, kuma sura ce wadda take Makkiya, ma'ana an saukar da ita kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa Madina. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyin da ke cikin ta tare da yin aiki da su. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Waɗansu malaman suka ce mubtada kenan. Tanzilul kitab shine kabar ɗinsa. Min Allahil aziz hakim, wannan kuma duk yana bin bayan kabar ɗin ne. Tanzilul kitabi, wannan alqur'ani saukakken littafi ne, min Allahil aziz hakim, daga Allah ta'ala wanda yake shine al-aziz, babu abin da ke gagararsa in ya tashi yi, sannan kuma al-hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Inna fi samawati wal ardi, lalle a cikin halittan sammai da kuma ƙasa, la'ayatin, akwai tarin ayoyi, lil mu'minin, ga mutanen da suke imani da Allah. Idan mutum ya duba halittun da ke cikin sama da halittun da ke cikin ƙasa, ko ya kalli halittar sama ɗin ita karan kanta da halittar ƙasa ɗin, zai gane lalle akwai ayoyi. Abinda ake nufi da ayoyi a nan, alamomi da ke nuna saman ba ita ta yi kanta da kanta ba, lalle akwai wanda ya yi ta, shine Allah ta'ala. Lil mu'minina, amma ba kowa ke fahimtar irin waɗannan ayoyi ba sai waɗanda suke mummune. Sai Allah ta
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Wa fi khalqikum, kuma a cikin halittar ku ko mutane, wa ma yabuttu min dabba, da irin abin da Allah ke ɗaiɗaitawa a ban ƙasa, min dabba, na kowane irin halitta. Domin lafazin dabba ɗin nan ba wai ya takaitu ba ne akan dabba mai kafa huɗu, dukkan halitta ta iya ansa sunan dabba in dai halittar da ke ban ƙasa ne. Dan Allah ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Dabbatin, kulla dabba, dukkan abin da ke ban ƙasa, duk abin da ke tafiya yake a ban ƙasa, ko kuma dai ko da ya tashi sama zai dira akan ƙasa, Ubangiji ta'ala ya samar da shi. Cikin su akwai mai kafa biyu, akwai mai kafa huɗu, akwai mai kaza, akwai mai kaza, kamar da ayoyi suka bayani. Da haka wa fi khalqikum, a cikin halittar ku ku mutane, wa ma yabusu min dabba, da irin abin da Allah ke ɗaiɗaitawa a ban ƙasa nan nau'ikan halitta daban-daban, ayatu, dukkan waɗannan ma ayoyi ne, alamomi ne bisa ga samuwar Ubangiji ta'ala, liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke da yaƙini.
Shine sakankancewar zuci cewa akwai Allah din, ta yadda ko shakka babu ko kokwanto babu cewa lallai akwai Allah. Me ke nuna akwai Allah din? Tsarin da bil adam ke rayuwa a kai, ta yadda mutanen suka zanto waɗansu farare, waɗansu baƙaƙe, waɗansu jajaye, waɗansu wankan tarwaɗa, waɗansu dogaye, waɗansu gajeru, waɗansu tsaka-tsakiya, waɗansu masu ƙiba, waɗansu sirara, kuma dukkaninsu da farin da baƙin da wankan tarwaɗan ba wanda shi ya yi kansa da kansa. A sha ko wanda ya yi su kenan gaba ɗaya. Kuma ba wanda zai ce bisa dace ne haka kawai kicibis aka yi a duniya muka samu kanmu akan haka, ba zai yiwu ba. Dole akwai wanda ya samar da mu. Wanda ko ya samar da mu ɗin nan ba mu ne muka samar da kawunan mu ba, ba iyayenmu ne suka samar da mu ba, su ma ba nasu ba ne ba. Da haka ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun. Shin an halicce su ne haka kawai bisa ga dace, bisa ga kicibis, min ghairi shay'in yani bi ghairi khaliqin, am humul khaliqun, ko kuma su suka halicci kansu da kansu? Ba 'yan adam ne suka samar da kansu da kansu ba, ba kuma haka kawai bisa ga kicibis ba tare da kaddarawar mai kaddarawa ba, a ce ba tare da halittar mai halitta ba kawai aka samar da su, ba zai yiwu ba. Lallai akwai mai halitta, shine Allah ta'ala. To waɗannan ko ayoyi ne, domin duk yadda ka so ka zama fari sai Allah ya yi ka baki, ba yadda ka iya. Yadda duk ka so ka zamanto dogo ka rinka rausaya sai Allah ya ka gajere dan kud da kai, ba yadda ka iya. Yadda ka so ka zanto kana da wushira baka da ita. Yadda ka so ka zama kana da kaza baka da shi. Ashe ba kai kai kanka ba, Allah ne yi ka. Ba kai kike kanki ba, Allah ya yi ki. Yadda Allah ya tsaro ka haka za ka yi. Sai kuma ya yi ka ta wani ɓangaren ya baka kamala, ta wani ɓangaren ya baka nakasa. Kaga mutum har mutum ga kyau ga kaza ga kaza amma ba ko kobo. Ko ba haka ba ne ba? Kaga wani kuma ga kuɗi ga kaza ga kaza amma bai da lafiya. Ko ga kuɗi ga kaza ga kaza amma kuma Allah yake mummuna ta fuskar halittarsa. Haka Ubangiji ta Allah ya tsaro duniya. Dukkan wannan hikimomi ne bisa ga cewa akwai Allah. Dan adam ba shi yayi kansa da kansa ba, kuma cewa Allah ɗaya ne. Dan da sun kai biyu da an samu rikici tsakanin Allah da ya farare da Allah da ya bakance, da an samu rikici tsakanin Allah da ya dogaye da Allah da ya gajeru. Amma tun da Allah ɗaya ne ba wani rikici da ake samu. Da an samu rikici wata rana tsakanin Allah da ya sama da wanda ya kasa, amma tun da Allah ɗaya ne mai saman mai kasan da abin da ke cikin sai sa komai ke tafiya bisa ga tsari. Sama take tafiya bisa ga tsari, ƙasa bisa ga tsari, taurari su fito bisa ga tsari, rana da wata ba sa cin karo a hanya, kowa titinsa daban, kullum fi falakin yasbahun. To duk waɗannan ayoyi ne, alamomi da ke nuna samuwar Ubangiji wanda ya zama tilas mutane su kaɗaita shi da ibada. La ayatin liqaumin yuqinun wa ikhtilafil layli wan nahari. Haka canjawar dare da rana. Wani lokaci daga cikin yanayin shekara kaga dare yayi tsawo, yini ya zama gajere kamar lokacin sanyin hunturu kenan. Wani lokaci kuma kaga yini ne ya tsawo, dare ya zama gajere kamar lokacin zafi kenan. Ikhtilaful layli wan nahari kenan. Wani lokacin ya zanto shi kansa daren yana da duhu da yawa saboda ba farin wata, wani lokacin kuma ya zanto ba duhu saboda akwai farin wata, sai da canjawar sa ne. Wani lokaci yinin kansa kaga rana ta kwalle an samu zafi, wani lokaci a samu limshi, a samu lillimi, a sami hazo. Canjawar kowanne a karan kansa da kuma canjawar kowanne tsakaninsa da ɗan uwansa ayoyi ne na Allah. Waqtilafil layli wan nahari wa ma anzalallahu minas sama, da irin abin da Allah ke saukarwa daga sama. As-sama a nan gurin saman kusa, wato shine saman duniya, ba sama ta ɗaya ba. As-sama yana zuwa da ma'anan girgije, abin da Allah ke saukarwa a cikinsa na ruwan sama, wani lokaci ruwan haɗe da kankara, shine ma anzalallahu minas sama'i min rizqin, na arziki. Arziki ana ruwan sama, dan ruwan da ke sauka ba arziki irin ruwa. Ko da ƙasa ba ta da sinadarin man fetur, in dai tana da ruwan sama tana da arziki, domin cikin ruwan da ke sauka ne daga sama Ubangiji ta'ala ke shayar da gonakinmu mu samu wadatar amfanin gona, ya shayar da lambunanmu mu samu kayan marmari, ya shayar da garka mu samu kayan miya, tattasai, tumatiri, attaruhu da sauran makamantansu. Kuma a cikin wannan ruwan ne wani ke bin rami ya je ya taru a wani wuri don mu noman rani bayan damana ta wuce. Kuma a cikinsa ne Allah ke shigar da wani ƙasa idan bukatarsa ta tashi, mu haƙa rami, mu tona rijiya, mu fito da shi, ko mu yi bohol mu fito da shi, duk daga ruwan sama ne.
Ashe arziki ne ba ƙarami ba. Shi yasa ce wa ma anzalallahu minas sama, da abin da Allah ke saukarwa daga saman min rizqin na arziki. Kaga ruwan sama, ashe ba kuɗin hannu ne kaɗai arziki ba, ruwan sama ma sunansa arziki. Fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha, kuma kaga Allah ya rayar da ƙasa bayan da ta mutu, sakamakon saukar ruwa sai ta rayu. Wa tasrifin riyahi, da sarrafa iska. Wani lokaci iska ta zo da zafi, wani lokaci ta zo da sanyi, wani lokaci iska za ta taso ne daga gabas maso kudu, wani lokaci kuma ta taso daga yamma maso arewa, wani lokaci daga yamma maso kudu, wani lokaci daga gabas maso arewa. Haka iska ke tasowa, tasrifin riyahi. Wani lokacin ma iskan za ta zanto annakaba'u, wato guguwa wadda a murɗe suke tafiya haka, tasrifin riyahi din kenan. Wani lokacin akwai iskar da aikinta wato ruwan sama, za ta turo girgizan da ke zubar da ruwan sama. Akwai lokacin da wata iskar kuma aikinta shine ta ɗauko abin da ɗan adam ke buƙata cikin dangin kwarra na abin da ke fitowa da damana ko in an ba su ruwa, ta isar wa ɗan adam. Wato abin da ‘ya'yan ita take fitowa ko shuka ke fitarwa, numfashinta shine mu ko muke shaƙa mu rayu, mu kuma namu shine kuma shuka take shaƙa kuma ta rayu. Muna exchanging tsakaninmu da juna. Duk kuwa ke sarrafa wannan? Wata na'ura aka ɗauko wadda za ta ciro iskan daga can ta kawo mu shaƙa, wanda muka fitar ba ma buƙatar shi ta kai musu can gurin? Ubangiji ta Allah ne da kansa shi kadai. Tasrifin riyahi kenan. Dukkan waɗannan ayatun, ayoyi ne, liqaumin ya'qilun, ga mutanen da suke hankalta, sai masu sa hankali da lura, sai masu tunani da basira, sai masu hangen nesa. Al-imam Ibn Kasir ya ce farko an ce la ayatin lil mu'minin, na biyu an ce ayatul liqaumin yuqinun, na uku an ce ayatul liqaumin yaqilun. Al-mu'minin, yuqinun, yaqilun. Yace an ambaci martaba ne bayan martaba. Martaba ta imani da yawa suna tarayya a ciki, amma a samu yaƙini cikin imanin ba kowane mummuni ba ne ke samun yaƙini. Sannan bayan wannan a samu yaƙini cikin imani tare da zurfin tunani da hangen nesa ba kowa ba ne. Don haka martaban ƙarshe ayatul liqaumin yaqilun. Ka iya samun dubban jama'a sun haɗu akan imani, amma in an zo yaƙini kuma adadin ya ragu, in an je yaqiluna kuma adadin ya ragu. Wato martaba ce ba da martaba, tashrifin ba da tashrif, mukami ne bayan mukami. Sai Allah ce
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Tilka ayatullahi, waɗannan kan ayoyin Allah ne, natluha alayka bil haqq, muke karanta maka su da gaskiya. Tilka ayoyi almatluwa kenan, don ayoyi kamar yadda muka sha faɗa iri uku ne. Akwai al'ayat da ma'anan mu'jiza, wa laqad atina Musa tis'a ayatin bayyinat. Ayat ina ai mu'jizozi ne, wani gagara koyi da zo da shi ga mutanensa, an gane ko? Akwai ayoyi da ma'anar alamomi da ke nuna samuwar Allah, halittar sama, halittar ƙasa, halittar mu da ababen da muka yi bayani ɗazu-ɗazu. Akwai ayoyi da ma'anar ayoyi ababen karantawa, ayoyin Alkur'ani mai girma kenan. Tilka ayatullahi, waɗancan ayoyin Ubangiji ne, natluha alayka bil haqq, muke karanta maka su da gaskiya. Fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. To da wani zancen bayan Allah, bayan ayoyinsa mutane za su yi imani? Ma'ana idan mutane suka cire Alkur'ani, idan suka cire hadisi, da me kuma za su yi imani? Babu wani abin da za su yi imani da shi imanin ya amfane su. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi zalika la rahmatan wa zikra liqaumin yu'minun. Bai ishi mutane ba, gashi an saukar maka da Alqur'ani ana karanta musu shi safa da yamma, ana bayyana masa ma'anonin, wannan bai ishe su ba kuma sai sun nemi wani abu daban. To wannan aya da ita da ire-irenta, da ita ne yan tatsine suke kafa hujja da cewa babu hadisi. Idan ce me hujja ku, sai Allah ce fa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayati, yo da wani hadisi kuma bayan Allah, bayan ayoyin Allah, da wani hadisin mutane za su yi imani? Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, yo da wani hadisin za su yi imani kuma? Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, yo Qur'ani bai ishe su ba har sai sun nemi wani abu sai hadisi. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in, yo mun saukar maka da Qur'ani bayanin komai da komai a ciki.
Dukkan ire-iren waɗannan ayoyin, ma farratna fil kitabi min shay, ba mu rage komai ba cikin littafi, sai su haɗa kan irin waɗannan ayoyin su ce to gaba ɗaya ba su yarda da hadisi ba. Yan tafi ne haka suka ɗauka. To kaga wannan kuma shine abin da ake kira wato aljahal almurakkab, jahilci wanda yake wani ya hau wani. Ka san waɗansu malamai da aka ce su yi definition ɗin jahilci suka ce ba wai wanda baya da sani ba ne jahili, a'a, wanda ya fahimci abu bisa kuskure shine jahili. Wanda kan bai sani ba ai yana nan lafiya lau, jira yake a faɗa masa yadda. To wanda ya fahimci kuskure fa yana jira ka faɗa masa, gani yake nashin ne daidai, so yake kira ka maka dawo nashi. To wannan shine jahilcin da yafi kowanne illa a duniya kenan. An gane ko? To inda za a ce waɗannan ayoyi da ko kafa hujja da su wanda suke nuna wannan abu, da a ce abin da kuke kira shi suke kira, to ma'ana zai yi kenan a ce ba yadda ba da hadisin manzo Allah. Amma ayoyin ba haka suke nufi ba. Abinda ayoyin suke nuna muhimmancin Qur'ani, amma hadisi ba su ce ba a yi imani da shi ko kar a yi. In ka duba waɗansu ayoyin kuma sai su baka muhimmancin hadisin, muhimmancin hadisin haka waɗansu ayoyin za su baka. Ubangiji ta'ala ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Kar ku sanya kiran da kuke ma junanku yayin da kuke kira annabi shi ma ku mai da shi haka. Yadda zan ce Malam Abubakar, a ce haka zan kira annabi. Yadda zan ce ya Zaidu, in ce haka zan ce ya Muhammad. A'a, sai dai ku ce ya Nabi Allah, sai dai ku ce ya Rasulallah. Allah ma cewa ya dashi ya ayyuhar rasulu la yahzunka allazina yusari'una fil kufri, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Allah ma bai ce masa ya Muhammad ba haka kadai, sai ce ya ayyuhar rasul ko ya ayyuhan nabiyyu. Yo aname kai zaka ce ya Muhammad? Kar ku kira shi irin yadda kuke kiran junanku. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da kad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Allah ya san a cikin ku wanda in suna tare da annabi sai su sulale su zare jikinsu su tafi ba tare da sun nemi izini wurinsa ba. Ka'ida ko ba za su tafi ba sai sun nemi izini, sai sun ce ya Rasulullahi zan je gida. Idan ya ce tafi shi kenan, ya ce ba yanzu ba sai an jima, ba za ka tafi ba. Yana da haƙƙi a kanka sama da haƙƙinka a kanka. An gane ku? Sai ce fali hadar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Waɗanda ke saba umarninsa, shi wa kenan? Shi annabi. Su kiyayi an tusibahum fitna, wata fitina na iya samun su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi. Kaga wannan ayar ta nuna annabin ma kawai zaka bi, kar ka saba umarninsa. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah ya zo muku da shi ku karɓa, abin da kuma ya hana ku ku hannu, abin da ya umarce ku ku bi, abin da ya ce ku bari ku bari. Kaga wannan ayar ma manzon Allah ta ce abi umarninsa, ba ta ce abi Qur'ani ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Lalle rayuwar annabi gaba ɗayanta abin koyi ne gare ku, ko mummunai, kyakkyawan abin koyi ga wanda ya kasance ya yi imani da Allah yana kuma fatan haɗuwa da Allah ranar ƙarshe, yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Duk wannan suna magana akan abin manzon Allah ne shi kadai. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk wannan suna magana kan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasul, in dai kun bi shi za ku shiryu. Duk wannan suna magana akan abin manzon Allah ne shi kadai. Wannan duk suna nan cikin Alqur'ani da yawa. To kaga idan ka bi wannan sai ka ce kuma ma gaba ɗaya ba za ka bi Alqur'ani ba. Zai yi kenan? Yadda waɗancan ba su ce kar ka bi hadisi ba, to haka waɗannan ma ba su ce kuma kar ka bi Qur'ani ba. Illa iyaka waɗancan sun nuna muhimmancin Alqur'ani, waɗannan sun nuna muhimmancin hadisi. Sai ka haɗa biyun sai ya zanto da Alqur'ani da hadisi suna da muhimmanci a wurinka. Yadda aka ware su da juna don jin daɗin karantarwa da isar da saƙo, bayan an gama wannan kuma sai aka haɗa su da juna. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul man yuti'ir rasul faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alaihim ma hummila wa alaykum ma hummiltum.
Duk sai aka mayar da su ati'u Allah, ati'u Rasul, ati'u Allah wa ati'u Rasul, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sai aka hada maka hada da juna, kuma dan a nuna ma idan an ce Allahu an ce Ar-Rasul, bin ɗaya baya wadatarwa sai ka bi ɗaya. Yanzu idan ka ce zan bi Allah amma ba ruwana da manzan Allah, biyayyar da kake wa Allah ba ta da amfani. Zan bi manzan Allah amma ba ruwana da Ubangiji, yau me amfanin zai maka idan ka bi manzan Allah kaɗai baka hada da Ubangiji ba? Shi yasa sai kuma aka dunkule su a cikin aya, aka ƙara ture su kuma a cikin lamiri. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Tunda an ce Allahu ɗaya kenan, wa rasuluhu ba bi ba kenan. In za a bi larabcin sai a ce a haƙƙo an yurduhu ma, tunda su biyu ne. Amma sai aka ce wallahu wa rasuluhu a haƙƙo an yurduhu bi tauhidi damir, aka wahada lamirin saboda bin ɗayan yana tare da ɗayan. Da zaran ka ce ba ruwanka da ɗayan, ɗayan ma ba ruwan shi da kai. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahum Allah wa lahum azabun muqim. Ba su san wannan ba. Allah yake ba su sani ba cewa wanda ya saba Allah, ba su sani ba cewa wanda ya saba manzon Allah wutar jahannama ce makomarsu. Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Duk ba su san wannan ba. Ashe dole ka bi Allah kuma dole ka bi manzon Allah. Saboda haka jahilai ne sun ce fa bai hadisin ba da yu'minun, da wani hadisi zaka yi magana sai dai Qur'ani kadai. Ah, to yanzu ma idan ma kai baka yarda da manzon Allah ba, waye ya gaya maka wannan alqur'anin kuma shine alqur'anin da aka turo manzon Allah da shi? Qur'anin nan izu 60 gashi a hannuna. Wai yanzu waye sanar da ni wannan alqur'ani ne? Abin da zan ce malami na sanar da shi, shi wa sanar da shi, shi ma malamin sa, shi wa sanar da shi, shi ma malamin sa, shi wa sanar da shi, shi ma malamin sa, har aje kan Abu Huraira ko Abubakar Siddiq ko Usman dan Affan da suke zamani da Annabi. Wa ya faɗa muku cewa wannan alqur'ani shine aka saukarwa Annabi? Za su ce shi Annabi Muhammad din. To kai wane ne ya faɗa maka? Ba maganar da yayi bace ta tabbatar da wannan Qur'ani ne? Qur'anin ne ya zo da kansa ya ce anal qur'anu faqra'uni, ni ne alqur'ani ku karanta ni. Wannan bayanin da manzon Allah ya ce haza kitabullahi, ya suna wannan bayanin? Hadisi. To sai ka ce baka yarda da shi ba. To baka yarda da Qur'ani ba kenan gaba ɗaya. Baka yarda da Qur'ani ba gaba ɗaya. Dan wa ya faɗa maka wannan Qur'ani ne? Waye ya faɗa maka wannan Qur'ani ne? Rashad Khalifa? Waye ya faɗa maka Qur'ani ne? Mai tatsi ne? Waye ya faɗa maka wannan Qur'ani ne? Mu'tazilawa, Khawarijawa, waye ya faɗa maka? Manzon da aka saukarwa shi ya ce. Kuma kai ya ake kasan alqur'ani in ba dan manzon Allah din ba? Kuma duk maganganun nan nasa suna hadisi, kuma ka ce ba ruwanka da hadisi. Ma'ana matsayinka da manzon Allah ya zo da alqur'ani ya mika da hannu bai ce komai ba, ka ce dan idan yayi magana ta zama hadisi, kuma kai ba za ka yi da hadisi ba. Sai ya mana zancen kura mai bebaye. Ku karɓa idan muka ce meye wannan, sai daga sama, ma'ana Ubangiji. Domin idan yayi magana ta zama hadisi, ko mu ku kun ce ku ba ku yarda da hadisi ba. Allah ganar da mu. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Waɗancan ayoyin Allah ne muke karanta maka su. Mun ce tilka lamiri ne na ismul ishara ne ga ba'i, amma gashi kuma ayoyin a kusa suke. Me yasa aka ce tilka kamar an ce waɗancan? Shine malaman balaga suka ce domin alquran qimmatun fil balaga, yana kololuwa sama da kowane littafi. Kai ka ce ayoyin ga can kololuwa, sai ce tilka ayatullahi, waɗancan, saboda darajar suna sama da kowace irin daraja. Da haka aka ce zalikal kitabu, wancan littafin da ke can kololuwa sama da kowanne, La raiba fihi hudan lil muttaqin. A yamakon a ce hazal kitabu la raiba fihi, sai aka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. An gane ko? Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Da wani zance, da wani fararren al'amari. Da haka abin da ake nufi da hadisi a wannan aya da ita da ire-irenta, ana nufin sabon abun da ba Qur'ani ba hadisi ba. Amma abin da ake nufi da hadisi, in an ce hadisin annabi, ana nufin zancensa ko maganarsa ko aikinsa. In ka ce ba ruwanka da hadisin annabi, kana nufin ba ruwanka da zancensa, ba ruwanka da aikinsa, ba ruwanka da abin da aka yi a gabansa ya tabbatar, kai duk baka yarda da wannan ba, haka kake nufi. An gane ko? Amma idan an ce hadisi a wannan ayar, ana nufin wani fararren abu. Dan a larabci hadis ana nufin jadid. Idan ka ce haza kitabun hadis, bi ma'ana haza kitabun jadid. A larabci duk ma'anar su ɗaya kenan haka. Sai Allah ya
ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Allah ce wailun li kulli affakin asim. Wailun, azaba ta tabbata, li kulli affakin, ga dukkan wani mai ƙarya, asimin ko mai yawan aikin laifi. Domin affak wato daga al-ifk ne, al-ifk kuma shine wato ainihin al-kadhib. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum. Al-ifku al-kadhibu. Idan an ce affak, siga ne ta mubalaga ala wazni fa'al, lalle mai yawan ƙarya. Akan ko ce mutum ya zama mai yawan ƙarya idan ya zanto yana yin ƙarya ya jingina ma Allah, yana yin ƙarya ya jingina ma manzon Allah, ya ƙirƙiri zancen ƙarya ya jingina ma musulunci. Abinda babu ya ce akwai, abin da annabi bai shar'anta ba ya ce ya shar'anta, abin da annabi bai mustahabbantar ba shi ya mustahabbantar da shi, ya zama affak, babban makaryaci kenan. Wailun, azaba ta tabbata li kulli affak, ga dukkan wani babban makaryaci, asim, mai yawan aikata laifi. Domin asim ismul mubalaga ne na al-ismu, asim ala wazn fa'il, wanda yake siga ce ta mubalaga, wanda ke zurfafawa, ma'ana kasirul ismi kenan. Yasma'u ayatin lahi, ga fassara sanan, shine wanda yake jin ayoyin Allah tutla alaihi, ana karanta masa, a madadin yayi imani da su, a madadin ayoyin su sa ya tuba daga sabo, a'a, summa yusirru, sannan sai ya zarce akan aikin sakonsa. Yusirru bi ma'ana ya tamada, ya ci gaba da zarcewa baja da baya, mustakbiran, yana mai girman kai. Yau mu za a ce da kaza, yau mu za a ce da kaza, girman kai kenan. Manzo Allah ya fassara girman kai da cewa shine batrul haqqi wa gamtun nas, raina mutane da kuma kin karɓar gaskiya. Yayin da duk aka faɗi gaskiya kake karɓa, ka zama mai girman kai kenan. Matukar ta tabbata gaskiya kake karɓa, kai girman kai, ko kuma kake kallon mutane a raina dan matsayin da kake da shi, duk wannan girman kai. Manzo Allah kuwa ya ce ba zai shiga ba aljanna wanda duk ya kasance a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. To Allah ya tsare. Yasma'u ayati llahi tutla alaihi thumma yusirru mustakbiran, yana jin ayoyin Allah ana karanta masa sai ya doge yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kai ka ce ma bai ji su ba. Ka an, ka ɗin nan harfu tashbihi, an ɗin nan asalinta annahu ne mukhaffafa min as-sakila, wanda yake anna harfu tawkidin wa nasbin, hu din shine damirin sha'an. To amma sai aka shafe hu din kuma aka cire shaddar da ke kanta, sai ya zanto ka an lam yasma'aha. Jimlar lam yasma'aha tana mahallun nasbi kenan, an gane ko?
Wurin gaba ɗaya da suna ne mufradi ya zo wajen da sai samu nasba. Ka allam yasma'aha, kai ka ce ma bai ji ayoyin ba, kai ka ce katakon da kake magana da shi gaban ka ya ji, kai ka ce katangar da take magana, wato in har ya ji to kamar katakon nan ya ji kenan. Ka allam yasma'aha fa bashirhu bi azabin alim. Duk wanda shine ɗabi'a, wanda wannan shine ɗabi'a sa, yi masa bushara da azaba mai radadi. Wa idza alima min ayatina, yayin da ya san wani abu, shay'an, wani abu min ayatina cikin ayoyinmu, ittakhadha huzuha, sai ɗauke su abun yau izgili. In an sanar da shi an ce Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, sai ce wannan ai sai irin ku ustazu, ga irin ku ustazu. Kamar yadda muka ji wani babban jami'in gwamnati wata rana a wata jiha ce, ba Borno bace ba, a wata jiha da ke makwataka da Borno, wani ko gwamna ne ko mataimakin gwamna ya je wata ma'aikata sai ya ga wani mutum da gemu da saje da menene, sai ce wannan ai sai dai ka tafi Zamfara, irin wannan shiga haka kaga cin mutunci. Ma'ana tun da ya ajiye gemu sai ya tafi Zamfara, can ake shari'a, shi ba zai shari'a ba. Haka wani tambadadden gwamna ne, ba a nan Borno ba ne ba, a can dai can wannan kan Allah kiyaye Borno. Wai sai mutum ya riƙe ayoyin Allah a matsayin izgili, abin yi ma izgili, ittakazaha huzwa, ulaika lahum azabun muhin. Irin waɗannan kan suna da azaba mawulakanciya da za ta tirsasa su da wulakantar da su. Min wara'ihim jahannamu, gaban su jahannama na nan na jiran su. Lafazin wara a larabci mun saba a ce baya, amma wara yana nufin gaba a larabcin alkur'ani. Idan an ce min wara'ihi ana nufin a gabansa. Wanda ya bar jahannama a baya, ma'ana ya riga ya wuto ta a baya, yanzu gabansa ba komai kenan. Amma idan ba haka ba ne ba, ya ƙetare ta kenan. In ka fassara da baya, ma'ana ya ƙetare ta kenan. Min wara'ihim jahannam, jahannama tana nan a gabansu tana zaman jiran su. Inna rabbaka labil mirsad. Ba haka ba ne ba. To wannan shine asalin yadda larabcin alqur'ani ke tafiya. A cikin abin nan, a cikin suratu Ibrahim, jerin ayoyin na kasa tuno ta farkon, amma dai Ubangiji ta'ala na cewa wa ya'tihi al-maut min kulli makanin wa ma huwa bimayyit, sai ce ne wa min wara'ihi azabun ghalib. Min wara'ihi zai zanto ya ƙetare shi ko wanda zai zo nan gaba, wanda zai zo nan gaba, wanda yake cikin azabar ya atihi al-maut min kulli makan, dukkan wani sababin mutuwa yana zo masa ta ko ina, amma wa ma huwa bimayyit, ba zai mutu ba, haka zai dawwama. Wa min wara'ihi, wannan so mun taba kenan wannan, amma da abin da zai biyo gaba nan gaba, abin da zai zo nan gaba, azabun ghalib, azaba ce da tafocin girma. Ina fata an fahimta. Min wara'ihim jahannamu wala yughni anhum ma kasabu shay'an wala mattakhadhu min dunillahi awliya. Jahannama na nan gaban su tana zaman jiran su. Wala yughni anhum ma kasabu shay'an, duk abin da suka tara na dukiya ko mulki ko mukami, la yughni anhum shay'an, ba zai wadatar da su komai ba. Wala mattakhadhu min dunillahi awliya, haka duk waɗanda suka riƙa a matsayin waliyai, mataimaka masu ceto a gobe ba za su wadatar da su komai ba. Shi fa ceto in ka ji an ce wani zai cece ni, duk wanda zai cece ka ciko ne zai maka. To in ka ji an ce ai maka ciko, ma'ana kana da 70 cikin 100 a cika ma 30, kana da 80 cikin 100 a cika ma 20, kana da 85 cikin 100 a cika ma. Amma dan Allah in kana da 30 zaka ce ai maka ciko? Kai da kake neman 100 sai kake da 30, ka iya cewa da Allah wani cika mun? Ni dai a yadda na fahimci ciko, sai in ka wuce rabi. In ka wuce rabi ko da ƙwaya ɗaya ne, kana da 51 cikin 100 sai ka ce a cika mun. Ma'ana domin abin da za a baka bai kai wanda kake da shi da yawa ba, wanda za a baka kaɗan ne. To shine fa matsayin ceto. Duk wanda zai cece ka ciko zai maka. To sai kake aiki kake jira kuma a yi maka ciko. Me kake da shi da za a cika maka aslan? Don ka'idar ceto ba a ceto sai wanda Allah ya yarda da aikinsa. Farkon abu kafin Allah ya yarda da kai ya zanto baka kafirci, dan Allah ce la yarda li ibadihi al-kufr, da dai ba yarda da kafirci. Dukkan wanda ya mutu akan kafirci, akan shirka, akan barna wadda take ta kai ta fitar da shi daga musulunci, ceton mai ceto ba zai masa amfani ba. Amma wanda ya mutu da gyararriyar aqida da imani ingantacce, illa iyaka an samu cikas cikin ayyuka, to ceton mai ceto zai masa amfani. Sannan dukkan wanda ya mutu ya kasance sabansa tsakanin shi da Allah ne, ba sabo tsakaninka, ceto ba zai maka amfani ba in dai sabo ne tsakaninka da mutane.
Ka yi wawure dukiyar wane, ka ci kuɗin wane, ka zubar da jinin wane, ka kashe wane, ka yi wa wane ta'addanci. Ina ne ceto zai maka wannan? Dan abin da za a yi ba za a fara magana ka shiga aljanna ba sai ka biya. In za ka biya kuma naka na da za a ɗauka, da shi za a biya. To kana neman ciko sai aka ƙara zabtarewa. Ina mutum zai kai labari? Ka zalunci mutane da yawa. Da haka wallahi kar waɗansu, dan wallahi malamai suna damfarar waɗansu da yawa, waɗansu daga cikin malamai makiya Allah suna damfarar waɗansu da yawa, ko jami'an gwamnati ko 'yan boko ko 'yan siyasa, waɗanda suka ga cewa ba su da karatun addini mai zurfi sai su rinka damfarar. Ka yi komai, ai ba komai, ai wannan mai sauƙi ne, Allahu ghafurur rahim, ai ba komai, za a yi addu'a. Ma'ana ka yi sako za a yi addu'a. Daidai yake da ka kalli Obasanjo ka ce da shi zan je in shiga Kamaru in haɗo sojoji in zo in yaƙe ka, amma in na ci nasara shikenan, in ban ci nasara ba amma ka yafe mu. Zai yafe maka? Ai babu wani shugaba da zaka ce masa zan yi laifi amma in na yi ka yafe. A zo za ka kwamishina sai ka ce eh to zan sace kuɗin talakawa, ba za a yi aikin da duk kai alkawali ba lokacin yaƙin neman zaɓe, amma dan Allah in na yafe, in na yi maka yafe. Gwamna zai naɗa shi idan ya faɗa haka? Ba zai faɗa. To shi kenan wai sai a saba Allah sai a ji a ce Allah ya yafe. Kuma da aka ce yafe ba na jiya na shekaran jiya ba, a'a an yi na jiya da na shekaran jiya, yau ma ana yi, gobe za a ci gaba da yi, amma dai ya yafe. Wani irin tunani muke da shi? Me muka mayar da Allah ɗin kamar wani abin wasa? Ita istighfari da tuba fa abin da wannan ke nufi, kayi abu jiya ko shekaran jiya ko watan jiya, yanzu yau sai kake cikin nadama, kake cizon yatsa, me yasa ne kaza, lalle ban kyauta ba, me yasa ne kaza? To shine sai kai istighfari. Lokacin da kake istighfari kana maganar a yafe na jiya ne tare da niyyar gobe ba za ka kara ba, to sai istighfari ke maka amfani. To amma na jiyan baka da na sani akan kayi, kana sa ran gobe ma in ka fita ofis zaka sake wata tsere, wai kuma amma a yafe a yau. Wannan wani irin istighfari ne? Sai a zo a baka tarbi ka je kai ta ja, kana wahalar da kanka ne, kana da kwan itace, kana da kwan roba, amma Ubangiji ba zai saurare ka ba. Ka zalunci mutane ka ce ya yafe. In saban kai da shi ne sai ya yafe, amma ka zalunci bayan Allah sai ka biya. Duk wanda yake so a yafe masa idan yayi cuta, to yayi maza maza ya nemi mutanen da zai cuta ya ce su yafe masa. Misali cikin waɗanda suka taba riƙe makamai, in mutum ya san yayi sata a matsayin jiha, a matsayin karamar hukuma, kawai sai ya shiga gidan rediyo. Sai ya al'ummar jihar Borno, wallahi ko sayar miliyan 5 ɗinku na yi sama da faɗi da ita, ina fatan ku yafe mun, na tuba, dan Allah ku yafe mun. Idan jama'a duk suka ce sun yafe, shikenan zaka je kiyama a wanke, zaka je kiyama tatas, baka da matsala gobe kiyama kam. Min wara'ihim jahannamu wala yughni anhum ma kasabu shay'an wala mattakhadhu min dunillahi awliya. Abinda suka tara na dukiya ba zai wadatar da su komai ba, haka waliyai da suka riƙa dan su tallafa musu, dan su cece su, ba za su wadatar da su komai ba a ranar tashin kiyama. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba wadda take mai girman gaske. Idan mutane suka ce ba za su yafe ba, to sai ka sanya za ka kuma kenan, sai ka zo ka biya su kenan. Kaddarorinka na waje, da gida da ka saya a Abuja, da motoci da ka saya ka ɓoye, da hannun jari da ka saya a waɗansu kamfanoni na Ingila ko na Faransa, akawun ɗinka da ke Switzerland, duk sai ka je ka ciro, sai ka zo ka mayar wa jama'a dukiyarsu, ka zo ka mayar baitul malin gwamnati, shi ma sai ka je kiyama lami lafiya. Amma wallahi kun dire ƙarshen rantsuwa kenan, bari ma mu ƙara da tallahi. Ka san Bahaushe ce wai tallahi iccen kabari. To wallahi tallahi in ba ɗaya daga cikin biyun nan kai ba, ba wanda ya isa ya roƙa ma Allah ya yafe maka. Saboda annabi ya faɗa cikin hadisi, ka nemi a yafe ma daga yau ko ka mayarwa da mutane haƙƙinsu. In ba wannan kai ba, ranan tashin kiyama manzo Allah ce inna ma hiyal hasanatu was sayyi'at, ayyuka na barna da kuma ayyuka na kirki ake awo. Duk wanda ka zalunta ko da fitika ko da kwandala ɗaya, sai a ɗauki ladan sallarka ko ta farilla ko nafila, azuminka, aikinka na alkhairi, sai a ɗauka sai a biya shi. Wancan ma ka zalunce shi a ɗauka a biya shi.
In ayyukanka na lada suka kare, mutanen da ka zalunta suna da yawa, ko kayan zaluncin na da yawa, kayi fashe a hanyar Dambuwa, kayi fashe a hanyar Damaturu, kayi fashe a Nijar, kayi a Najeriya, kayan yankan aljihu a can, ka sace takalmi a can. Wallahi wata rana a nan ƙofar masallaci aka sace mun takalmi. Ka sace takalmi a can mun. Kuma muka ce duk ba mu yafe ba, misali. Muka ce duk ba mu yafe ba, sai a ta ɗauko ladanka na ibada kuma sai ana ta ba mutanen da ka zalunta. In ladan ya ƙare kararrab saboda kayan sun yawa, har yanzu baka gama biya ba, kuɗin suna da yawa, abin da ka sata miliyoyi ne, sun wuce hankali, ran da ka kashe yana da yawa. To sai a ɗauko ayyukan zunubin da mutanen nan suka yi sai a ɗora maka, sai kuma a kora ka wutar jahannama. Haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Duk hadisan nan suna nan cikin Riyadu Salihina, babin da yake magana kan raddul mazalim, Riyadu Salihina. Amma inda barna take, sai dai malamai su muku rubutun sha ku sha. Wai ka sha izawa kafa 100 kai arziki. Shi fa bai da koko ka same shi ya haddace Qur'ani. In ana yin kafa 100 a arziki, shi sai ya nawa? Ba sai ya dubu ba, ya zama kai. Sai ka ga mace ta je wurin malami boka, wallahi da zobenta na zinariya, da awarwaranta, da sarƙar wuyarta, da les ɗin da ta sa ko wani yadi mai tsada, wallahi in ana cinikin mutum kila zai sai wannan malamin. To waya mata je wurin sa neman wani arziki. Ko ka ga mutum ka je da babbar mota ka je wurin boka neman arziki. Yau da ya san inda arziki yake zaka same shi a wajen, tun yayi gaba. Amma bai sani ba, yana zaman jira sai ka zo. Kuma da yake tsafi suke, wallahi tallahi tsafi suke. Don me ya tsafi? Idan ka zo ya ga babba ne kai, ya san yadda zai damfare ka. Sai ya ce ga ruwa nan ka sha, a miƙo maka da ruwa, a ce malam ya ce ka sha. Ka je wurin malami kuma duk umarnin da ya ma a lokacin sai ka ji. Idan ka ɗan sha ruwan ka rage, sai ya ce zubar da sauran. Sai kai ruwan ya zube ya ƙi zubewa. Ka kife kwanon ruwa ya ƙi zubewa fa. Kaga wannan shimfiɗa ce don saboda duk abin da ya faɗa maka yadda. Idan ya ga dama zai iya buɗe ma ƙofar sa, ka leƙo mutane kamar ga su a Kaba suna ɗawafi. Kuma duk tsafi ne, rufa ido ne. Idan ya ga dama zai iya nuna maka gadon zinari, kuma duk tsafi ne, rufa ido ne. Aljanu suke musu irin waɗannan hidimar. Bisa ga sharaɗin a kowane yini su ma za su yi wa aljani sujada ɗaya ko biyu. Bisa ga sharaɗin a kowane yini cikin salloli guda biyar da za su yi, su yi huɗu, ɗayar su bar ma aljanin. Ai ya san hudun ba za ta yi musu amfani ba. To shi kenan sai su damfari mutum, sai ga mutum ya rikice, kai ai malanta sai wane, tsafi ne, sai ba malami ne ba. Kuma wallahi idan ka riƙe zikiran annabi kana yi safe da yamma, yo ka duba ba Yahudi a lokacin annabi, ga yahudanci ga tsafi, amma aka saukarwa da annabi kula'uzai suka warware masa matsalarsa. Wannan kula'uzan kuma har yanzu suna nan. Ayatul kursi tana nan, amanar rasulu tana nan. Ka tashi cikin dare bayan kayi shafa'i da wuturi, ƙarshen abin da za ka yi, ka zo kwance barci, ka karanta ayatul kursi, ka karanta amanar rasulu, ka karanta kula'uzai ɗin nan, qul a'udhu birabbil falaq, birabbin nas, kafa uku uku, qul huwallahu kafa uku. Ka tofa a hannu, ka shafe jikinka, ka kwanta, ba abin da zai same ka. Duk wani tsafin mai tsafi, tun yaushe za su sanar su ce ai ba za a sake yin karatu ba, daga bana dai an kare wannan karatun na masallaci kaza, sai an gama. Ya sau nawa ina Kano wani zai buga waya daga nan, assalamu alaikum, gidan Malam Jafar ne? A ce gidan ne. A ce wai gaskiya ne malam ya mutu? In ce a'a, ni ne Jafar din yanzu nake ma magana. Wai malamin sa ya ce masa a wannan daren zan mutu. Eh, malamin sa ya ce wai ya gama aiki, ya ja tabbat yada, ya ja wane ne, ya ja kafa ka rabbuka, ya ja baro uwa uba, ya ja ya mahiya bangon dutse. A wan wallahi in karki Allah ka gama. Wallahi in karki Allah ka gama. Ya zanto ka kulla alaka da littafin Allah, Alqur'ani mai girma. Ba wani abu, ba wani tsafi. Su su tsafi, kai ka riƙe Allah, la yuflihu sahiru haythu ata. Duk inda kake kana karatun Qur'ani, yau ya za a yi da kai? Waye isa? Ba wanda isa. Duk inda kake kana karatun Alqur'ani, waye isa da kai? Zikiran manzon Allah, hadisan manzon Allah, dare da safe za ka kwanta hadisi, za ka kwanta ka tashi hadisi, kana cikin mota hadisi. Tahaddusan bi ni'matillahi.
Ina faɗa muku ba dan alfahari ba, sai dan Allah ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Idan Allah ya maka ni'ima ka faɗa ba dan alfahari ba, Allah ya sani ba dan alfahari ba, dan dai tunatar da mutane ni'imar Ubangiji. Ma'ana in dai ka ɗauki wannan kasa a gaba shikenan ka riga ka huta. Daga nan in zan tuka mota in tafi Kano awa 5 ko awa 5 da kaza, zan iya izu 30 a hanya. Yau wani mai tsafi zai turo ma ya san ta tasiri a kanka. Daga nan in zan tafi Damaturu awa 1 ɗin nan, cikin kowane minti 10 zan iya yin izu 1. To minti 10 cikin awa ta shiga nan sau nawa? Sau 6. Ma'ana izu nawa kenan? 6. Karatun da yake ba na gudu da yawa ba, da tajwidi da gunna da meye. Shi kenan sai kuma ne zai ce zai maka wannan yayi tsafi, ya me ya saki tantabaru ya binne raƙumi da rai sai me? Min wara'ihim jahannam wa la yughni anhum ma kasabu shay'an wa la mattakhadhu min dunillahi awliya wa lahum azabun azim. Sai Allah ta ne haza huda.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Allah ce haza ismul ishara ɗin nan alqur'ani kenan, hudan shiriya ce. Ha ha'u tanbihi kenan, zaɓin shine ismul ishara. Hudan sai zanto shine khabar, za kuma mubtada kenan. Wannan alqur'ani da kuke ji da gani shiriya ce. Wallazina kafaru bi ayati rabbihim, lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyin ubangijinsu, lahum azabun min rijzin alim. Ma'ana lahum azabun alimun min rijzin, suna da azaba mai raɗaɗi ta azaba. Wato aka ninninka azaba kenan, kamar ninkin azaba aka yi musu kenan. Sai Allah ce
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allahu allazi sakhkhara lakum al-bahra, Ubangiji shine wanda ya hore muku teku, wato ruwa da ke cikin duniya. Idan ka ɗauki map ɗin duniya sai ka ga inda ruwa yake ya fi inda fako yake, ƙasa take yawa. Sakhkhara lakum al-bahra, ya hore muku wannan teku, litajri al-fulku fihi bi amrihi, domin jiragen ruwa su rinka gudana a cikinsa daga wannan ƙasa zuwa waccan ƙasa, bi amrihi, da tsarewarsa shi Ubangiji, ko da umarninsa shi Ubangiji, da izininsa. Walitabtagu min fadlihi, kuma domin ku rinka nema daga cikin falala tasa, ku shiga cikin teku din ku kamo kifi, ku shiga ciki ku yi iyo, ku samo ma'adanai, sannan kuma ku shiga ku yi sufuri daga wannan gaba zuwa waccan gaba. Abinda ake buƙata a can ku kai, abin da ake buƙata a nan ku ɗauko daga can ku kawo, shine walitabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, kuma domin ku yi godiya ga Ubangijinku. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, Allah ya hore muku duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa jami'an gaba ɗaya, minhu, daga gare shi subhanahu wa ta'ala. Sakhkhara lakum shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar. Ubangiji ta'ala ya baku, ya hore muku abin da ke cikin sammai da ƙasa duk gaba ɗaya daga gare shi. Inna fi zalika, lalle a cikin hakan, la ayatin, akwai ayoyi, liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke zurfafa tunani. Talatin.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Kul, ka faɗa, lillazina ya'maluna, ay qul lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, ka ce da su yaghfiru, su rinka yafewa mana, lillazina la yarjuna ayyam Allah, Game da waɗannan da ba sa fatan haɗuwa da ni'imomin Ubangiji, ayyamallahi ana nufin ni'amahu subhanahu wa ta'ala. Waɗansu suka ce ayyamahu bi ma'ana waqa'i'ahu. A taƙaice dai ayyam ya iya yiwa ana nufin ni'imomi, ya iya yiwa ana nufin dangi na azaba. Ya danganci a jerin wani kalmomi ne kalmar ayyam din ta zo idan an ce ayyamun lahi. A can cikin suratu Ibrahim Allah ce wa zakkirhum bi ayyamin lahi inna fi zalika laayatin likulli sabarin shakur. Ayyamin lahi a can gurin ranaku na azaba da Allah ya jarrabi Adawa, Samudawa da sauran kafirai da suka wuce. Amma a nan allazina la yarjuna ayyam Allah, irin waɗanda ba sa fatan ni'imomin Ubangiji, kafirai kenan, ba su yi imani ba, ballantana imanin ya sa su fatan ni'imar Ubangiji gobe kiyama. To ce da mummunai su rinka yafewa in kafirai sun yi musu wani abu ba daidai ba. An faɗi wannan magana ce daidai lokacin da ba yi umarnin jihadi ba, daidai lokacin da Allah ke cewa annabi fasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila, fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba fa'fu wasfahu hatta yati Allah bi amri fasfahi as-safha al-jamil inna rabbaka huwal khallaq al-alim. Dukkan waɗannan kafin ai umarni da jihadi. Amma bayan suratul Tauba ta sauka sai aka ce fa idan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wa hasruhum waq'udu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Ayat takobi da ta sauka sai aka ce babu wannan cewa ya afuwa ya afuwa. Faɗawa waɗanda suka yi imani cikin mummunai tun lokacin suna ‘yan kaɗan, yakfiru su rinka yin yafewa, su rinka afuwa lillazin la yarjuna ayyam Allah, game da waɗanda ba sa fatan ni'imar Ubangiji su ne kafirai. Li yajziya qauman bima kanu yaksibun, domin Allah ya yi sakamako ga su waɗansu mutane su ne kafirai, bima kanu yaksibuna, dangane da abin da suka kasance suna aiwatarwa na aiki. Man amila salihan, dukkan wanda ya aikata aiki na gari, fali nafsihi, to fa yayi ne dan kansa. Wa man asa'a, to dukkan wanda ya mummunan aiki kuwa, fa alaiha, sakamakon na fadawa ne kansa. Thumma ila rabbikum turja'un, sannan ya zuwa ga Ubangijinku ne za a mayar da ku, da kun so da kun ki, kusa ko a nesa.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Ubangiji ce wa laqad ataina bani Isra'ila alkitaba, hakika mun baiwa banu Isra'ilawa littafi, shine littafin da aka turo Annabi Musa alaihi salam da shi, wal hukma, kuma mun ba su hukunci. Waɗansu malamai suka fassara hukunci da cewa shine alfahamu fil kitab, fahimtar littafin da aka saukar. Waɗansu suka ce al'amalu wal qada'u bima fil kitab, yin alƙalanci da yin aiki da abin da ke cikin littafin shine al-hukum. Ataina bani Isra'ila alkitab, banu Isra'ila mun ba su littafi, wal hukuma da hukunci, ko mu ce fahimta ko mu ce aiki da littafi, wan nubuwa, sannan mun ba su annabta, wa razaqnahum min at-tayyibat, mun arzuta su daga cikin dangin daɗaɗan al'amura na ci da sha, wa faddalnahum alal alamin, ko mun fifita su akan mutanen zamanin su. In banda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai da wuya a samu gida mai babbar darajar da ta wuce gidan wato Yaqub, dan a nan ne banu Isra'ila suke gaba ɗaya, saboda yawan annabawa da ke cikin gidan, saboda yawan sarakuna da ke cikin gidan. Shi yasa fassaran alhukum a nan, duk da cewa waɗansu suna fassara shi da cewa fahimtar littafi, ko su fassara shi da cewa al'amalu bima fil kitab, aiki da littafin, amma za mu iya fassara shi kuma da mulki, domin hukunci yana ɗaukar ma'anan mulki. Dan Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ma'ida, Wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka. Kaga an ba su annabta, an ba su mulki. Kaga ai bai ci karo da abin da ke nan ba, wato ainihin atina bani isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwa. Kalmar al hukma nan sai ta zanto ita ce muluk da ke can, wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin, shine kuma faddalnahum ala alalamin da ke nan gurin. Wa khairu ma yufassaru bihi alquran alquran, mafi kyan abin da zaka fassara qur'ani da shi shine qur'ani ko hadisi, ko ba haka ba? Kullu auratayya tsakanin waɗannan ayoyi guda biyu kila zai fi fitar da ma'ana. A taƙaice dai Ubangiji ta'ala yayi albarka ga zurriyar gidan Yaqub, domin Isra'il din shine Yaqub. Yayi albarka a gidan ta hanyar annabta da kuma mulkin duniya ya ba su, kuma ya halatta musu daɗaɗan al'amura, sannan ya fifita su akan kowa daga cikin zamanin su. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shine mafificin kowa, shine mafificin dukkan wani bani adam, shine mafificin dukkan annabawan Allah gaba ɗaya. Sai Allah ce wa atainahum bayyinatin min al-amri, mun ba su hujjoji min al-amri na umarnin da kai muka yi musu, wato mun ba su hujjoji da za su kare kansu min al-amri na wahayi. Famakhtalafu, amma ba su saba da juna ba, illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum, sai bayan ilimi ya riga ya zo musu, haka kawai dan zalunci a tsakaninsu da juna. Ma'ana sun kangare ma gaskiya ne ba dan ba su fahimci gaskiya ba, a'a sun san ita gaskiyar ita ce, amma saboda zalunci, saboda ba daga gidansu ta fito ba, don haka ba su yarda da ita ba. Duk Yahudawan duniya da dukkan 'yan mishan ɗin duniya wanda suka karanta littafin su hakikanin karatu sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani. Amma me yasa Yahudawa suka ki karɓan bakuncin sa? Saboda suna ganin ba dan kabilar su ba ne. Me yasa Nasara ba su yarda da shi ba? Saboda ba dan kabilar su ba ne ba. Shine bagyan bainahum din, dan zalunci kenan. To haka yau da dama daga cikin mutane, yayin da kake faɗin gaskiya, in ka faro jumla kafin ka je ƙarshe kwa iya karasa tare da su, amma illar tun da kai ba nasu ba ne ba za su yadda ba. Baghyan bainahum kenan, ko dan wata buƙata ta duniya, ko dan wani girma, ko dan wani mukami da suke samu na duniya, ba sa son su faɗi gaskiya. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamah, lalle Ubangijinka zai hukunci tsakanin su ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, dangane da abin da suka kasance suna saɓani cikin sa. Talatin.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Allah ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam, summa ja'alnaka, bayan su banu Isra'ilawa an ba su littafi a da, summa ja'alnaka, sannan kai sai muka ɗora ka ala shari'atin min al'amri, akan wata shari'a min al'amri wadda ta ginu daga umarnin Ubangiji. Al'amru a nan gurin ash-sha'an kenan, ko kuma al'amru bi ma'ana al'amru wato umarni. Mun ɗora ka akan shari'a wadda ta ginu bisa ga umarni daga Allah. Fattabi'iha, dan haka sai ka bi ta, kada ka kauce mata. Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba su da sani, kada ka bi soye-soyen zukatan mutanen da ba su da cikakken sani. Innahum, lalle su makiya shari'a din, lan yughnu anka min Allah shay'a, ba su isa ba su wadatar maka wani abu, ba su isa ba su kare ka min Allah daga Allah shay'an da wani abu, su wadace ka da wani abu daga Allah. Ma'ana inda zaka saba wa Allah dan ka bi son zuciyarsu, idan Allah zai danke ka daga azaba sun isa su kare ka? Amma idan ka saba musu ka bi Allah, in suka so su yi maka ukuba ko su karya takunkum, su sa maka takunkum kare tattalin arzikin kasa, Allah zai kare ka ko ba zai kare ka ba? Tsammanin ku san America ne, san Rasha ne, san Ingila ne, san Faransa ne muke da man fetur? Abin suna son shi ne a cikin zuciya muke zaman lafiya, son su ne a cikin zuciya mu kwanta mu tashi lafiya kalau. Tsammanin ku suna ƙaunar mu? Lokacin da ka nemi yardar su sai Ubangiji ta'ala ya ƙyale ka da su. Amma in ka nemi yardan Ubangiji fa sayakfikahumullah, baki goma maganin abu goma, fa sayakfikahumullah, sai Ubangiji ta'ala ya isan maka su. Ba su isa ba, sun yi kaɗan.
Da na ce baki goma maganin abu goma ba, wato a yaren yan tsubbu kenan ko? Wa huwa samiul alim, Allah zai isar maka su, ba su isa ba su iya cutar da kai da wani abu. Wallahi lokacin da aka yi lancin ɗin shari'ar musulunci a jihar Kano, wato katuna katuna da aka yi ta aikowa daga Jaman, daga Faransa, daga ina ne zuwa ga gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Kwankwaso, zagin sa ake da cin mutunci. Mun ji ka kawo shari'a ta fitsara za ka yi a Najeriya. Har nan duniya fa daga waje suke rubuto wasiƙa, suna zage-zage, suna ɓatanci, suna cin mutunci. Kai ka ce a lokacin Kano za ta rikice. Aka yi wata makarkashiya, waɗansu su zo su tayar da rigima a Kano dan dai a yi rigima ya zanto ba ci nasarar shari'a ba. Duk muka bi kowace hanya da za mu iya toshewa muka toshe. A tsokane mu ta nan, a zage mu ta can, muka ce duk ku ƙyale su. 1 ga Ramadanin da sai an yi lancin ɗin shari'a insha Allah. Haka aka yi. A gaban idan samarin mu, mutanen mu, ana yi gobe za a yi lancin ɗin nan. Ranan da aka ce za a yi lancin gobe, an yi lancin ɗin ranar Laraba, Talata aka ga mota ta ƴan ƙungiyar kan sun je sun shiga filin idin da za a yi wannan lancin ɗin. Mai suka binne, mai suka yi, mai suka yi. Muna da ikon mu kama su ne musu kowane irin ta'addanci, amma ba tarbiyyar musuluncin bace ba. Kuma in mun yi haka ƙarshen ta taron lancin ɗin ma sai a ce an fasa. Sai muka yi ƙoƙari muka sanar da ma'aikatan tsaro, ko mu muka ɗauki mataki irin wanda ya dace na kariya na karan kanmu. Aka bincika, aka natsu daidai da mutane. Ina jin a Kano ma ban taɓa yin maganar a gaban adadin jama'a irin yau ba. Labarin ya riga ya wuce. Aka zo aka yi lancin shari'a lami lafiya. Lokacin su ake takule mu, sai a yi fada, sai a turo mobile police, sai a burbuga tiya gas, sai a ce ai ba shari'a, an yi rigima a Maiduguri, ko an yi rigima a Kano, ko an yi rigima a ina ne. To ba a yi ba, an yi an gama lami lafiya, kuma an fara shari'a. Lan yughnu anka min Allah shay'a. Saboda haka matuƙar za ku yi shari'a kar a ji tsoron kowa sai Ubangiji ta'ala. Allah zai ba ku kariya. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Dan ɗazu bayan na sauka daga hudubar Juma'a ina ɗan tafarfasa, wani ɗan uwa zo ɗan yayyafa mun ruwa, ya ce ai baka sani ba, jiya ne ko shekaran jiya majalisa ta jiha, majalisar dokoki ta jihar Borno ta riga ta yi fasin ɗin bil ɗin shari'a din. An riga an gama, an turawa gwamna ko waɗansu daga cikin dokoki. To ala ayi halin wannan da duk ya zanto wato kamar irin ruwan sama ne ya taso, ka fara jin kanshin ruwan, ko ba haka ba? Muna fatan sauran na tafi. Wallahi kar su ji tsoron komai, su tsaya su tabbatar da wannan. Ba aikin da za su yi a tarihin siyasa su sama da wannan. Shugaba zai shugabanci ƙasa America irin Jimmy Carter, ya gama shugabancin duniya, amma yana ganin har yanzu bai keeping ɗin record ba na kyautatawa bil adama, har sai da ya zo kafa ƙungiya ta yaƙar ciwon dundumi, yana yawo a kafarsa wai kawai don yi keeping ɗin record. Kai me yasa ba za ka yi yunkuri a kafa shari'a a Borno ba don kai keeping ɗin record? Yaushe rabon shari'a da Borno din? Shekara nawa? Ciwon kurkunu ne ko? Ciwon kurkunu yana yawo wai sai ya magance ciwon kurkunu a duniya. Kai ka zo ka tabbatar da shari'a a garin ka mana. Kuma wai mutane ne suka fahimci shari'an nan, gani suke rigima ne, gani suke tashi. Wallahi sa'ad, wanda suke faɗa da ita sai sun fi kowa farin ciki da ita. Sai in mutum ya zama azzalimi, to waye ko ke son zalunci a cikin ku? Da Allah muna son azzalumai? In dai mutum zai zauna rayuwa ta gaskiya, sawa'un musulmi ne sawa'un ba musulmi ba, shari'ar musulunci ba za ta taɓa zaluntarsa ba. Cikin rayukan da shari'ar musulunci take kariya ba akwai rayukan arna ba? Kafiran amana da cin su aka yi da yaƙi lokacin annabi, da aka ci su da yaƙi aka ce amma ba za a tursasa muku ku yi musulunci ba, in kun ga dama ku yi kalmar shahada, in kun ga dama ku tsaya da addinin ku, amma za ku rinka biya gwamnatin musulunci kuɗaɗen shiga dan a samu kuɗaɗen ayyuka. Kuma kar ku haɗa kafirai, jizya kenan, kar ku haɗa kai da kafirai a zo a yaƙe mu. Kun yarda da wannan? Suka ce mun yarda da wannan. Manzon Allah ya ce a tsare musu dukiyoyinsu, a tsare musu rayukansu. Har ya ce dukkan wanda ya farma kafirin amana guda ɗaya, to kanshin aljanna ma ba zai shaka ba, ba shigarta ba. Duk imaninka in ka kashe kafiri ne fa da amana, manzon Allah ya ce kanshin aljanna ma ba za ka shaka ba. Yace kanshin aljanna ko ana shaka tsakaninka da ita tun kana tafiyar shekara 500. A wani hadisi ya ce shekara tafiya 250 ba za ka shake ta ba. To me ne za su zo su damu su za a yi shari'a? Menene abin da gaban su ke faɗuwa za a yi shari'a? Ni na yadda cewa daga cikin yan mushan wanda suke ganin suna faɗa da shari'a ɗin nan, wanda suke tatsar mutanen su a coci kenan. An gane ko? Mace ta je ta yi wanke-wanke a gidan attajirai, ta yi doya da wainar kwai a bakin titi, ta soya kwai, ta soya dankali, ta yi kosai, ta koɗe, Ta lalace, kuma duk wata ko duk sati sai ta kai wani abu ta cikin ta. Shi kuma fada ga gidansa, ga satellite, ga wane ne, ga wane ne, ga wane ne, mabiyarsa kuma tana cikin wahala. To kaga wannan idan aka ce za a yi shari'a, aka yi shekara 2 ana yi, duk irin waɗannan da ake zalunta ɗin nan sai su gane ashe shari'a tsari ne, sai su shigo musulunci. In suka shigo musulunci, shi wannan fadan me zai samu wata shi? To sai tsaya a yi rigima, sai a yi rigima kar a yi shari'a. Amma su mabiyan inda za su gane sai su ce da shi meye na rigima? Idan an kona gida, gidan wa za a kona? Ba namu ne na mu duka ba? Duka za ta shafa. Babu yanda zai a kona gari kai kana ciki baka cutu ba. Wallahi duk wanda yake ganin in ya kashe wani buƙatar za ta biya, sai ka kashe wani sai ga buƙatar ka kuma bata biya ba. Sai ka tsammanin to wani ne ya rage, sai ka kashe shi ko buƙatar ka ba za ta biya ba. Wani ne ya rage, ka kashe shi ko buƙatar ka ba za ta biya ba. Saboda haka sai ka tsaya kai adalci. Shari'an nan ba a ce dole sai an je an yi ta a Akwa Ibom, a jihar Rivers, a Enugu, a Ebonyi, a Ekiti, duk ba a ce a yi wannan ba. A inda ake da rinjayen musulmi aka ce a yi. Su kuma can inda suke da rinjayen kafirai su ma su yi. Musulmin da yake can in ya gaba ta yi masa ba, ya taso ya dawo Borno, ya taso ya dawo Kano, ya taso ya je Zamfara. Wanda yake nan ya ga cewa Barnan ba ta yi masa ba, sai dan ƙara zakuɗawa ya matsa ya je Enugu da zama. Me ya zafi? Me ya zafi a ciki? Me ya na rikici? Me ya na tashin hankali? Me ya na tayar da jijiyar wuya? Shari'a da ta kare mutuncin dabba sai ta manta da dan adam. Dabba fa, dabba manzon Allah ya ba da labarin wadda za ta shiga wuta saboda ta azabtar da mage, kyanwa fa ta azabtar da ita, ta daure ta, bata ba ta abinci ba, bata bar ta je ta yi kiwo ta ci ba. Manzon Allah ce sakamakon ta wuta jahannama. Tsammanin ka wannan shari'a ce za ta zo ta ce a rinka bin ku gidaje ana yankawa kawai don muku musulunta ba? Waye ya faɗa muku? Sai dai muke shari'a su faɗi wannan zancen dan kawai su harzuka waɗanda suke kirista su ce su ba su yadda ba su hau kujerar naki. Amma wallahi idan aka yi ta kowa sai ya ji daɗinta. Tsari ne na adalci, tsari ne da ke bayar da kariya ga rayuwar bil'adama da dukiyarsa da hankalinsa da tunaninsa da basirarsa. Tsari ne da bai da zalunci ba ta ko'ina. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض. التي للي الظالمي ساشن سو متى مكا ساشن والله ولي المتقين. Ubangiji ta'ala shine majibincin lamarin masu takawa. Duk inda taqi yake Allah ke kula da shi, Allah ke bashi kariya. Sai Allah ta
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Haza basairu linnasi, haza wannan qur'ani da kuke ji da gani basair hujjoji ne da Allah ya saukar da su na shiriya linnasi ga mutane, wa hudan sannan shiriya ce, wa rahmatan da rahama liqaumin yuqinun ga mutanen da suke da yaqini. Sai ce
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Am hasiban lazina jitarahu sayyi'ati, Allah ce am bari dai hasiban lazina jitarahu sayyi'ati, waɗanda suka kirkiri miyagun ayyuka suke aiwatarwa sun yi tsammanin an naj'alahum mu mayar da su kallazina amanu wa amilus salihat daidai da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, sawa'an daidai wa daida, mahyahum wa mamatuhum, rayayyunsu da matattunsu, tsammaninsu da wanda ya takawa da wanda ya fajirci sakamakon su ɗaya, da wanda ya kafirci da wanda ya imani sakamakon su ɗaya. Allah ce abadan sa'a ma yahkumun, ya munana irin abin da suke hukuntawa.
Ba yadda za a yi Ubangiji ta'ala ya mayar da wanda ya yi imani wajen sakamako daidai da wanda bai yi ba, ya mayar da wanda ya fasikanci wajen sakamako daidai da wanda bai yi ba. Kowa matsayinsa daban. Afa man kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Allah ce ba za su daidaita ba. Amma allazina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malun. Mummune kenan wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, suna da aljanna ta zama ita ce makomarsu, za su samu garar bako saboda aikin da suka yi. Wa amma allazina fasaqu fa ma'awahumun nar, wanda ku so kafirci sakamakon su wuta, kullama aradu an yakhruju minha wa yu'idu fiha. Iya su koma. Wa qila lahum dhuqu azaban nar allazi kuntum bihi tukadzibun. A ce da su ku ɗanɗani sakamakon azabar wuta wadda ita ce da kuka kasance kuna karetawa. Da haka babu yadda za a yi su zama daidai. Sai haka sai Allah ce sa'a ma yahkumun. Wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq. Ubangiji ta'ala ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci ƙasa ita ma guda bakwai, bil haqqi, da gaskiya, dan adalci, dan tabbatar da cewa shi mai iko ne. Walitujza kullu nafsin bima kasabat. Kuma Allah ya yi haka domin a yi sakamako ga kowace rai dangane da abin da ta aikata. Dukkan wanda ya aiki na gari zai ga sakamako na gari, dukkan wanda ya mummunan aiki zai ga mummunan sakamako. Wanda duk ya tallafa hukuncin Allah ya tabbata a ban kasa, wallahi Ubangiji ta'ala zai masa kyakkyawan sakamako. Wanda duk ya tallafa kuma ya ga ya dankofar da abin, ya ga ya hana abin cin nasara, Ubangiji ta'ala zai tankofar da garinsa, zai hana su cin nasara, zai kuma hana shi sakewa. Da haka muke ƙara kira ga 'yan majalisar mu, abin da suka yi mun yaba, mun gode, muna fatan Allah ya taimake su, Allah albarkaci zurriyarsu, Allah ƙara musu ƙwarin gwiwa. Muna so su ƙara zage dantse a tabbatar da wannan shari'a 100%. Allah ya taimake su. Walitujza kullu nafsin bima kasabat, kowace rai za a yi mata sakamakon abin da take aiwatarwa, wa hum la yuzlamun, da dai ba za a zalunci bayi ba. To ina ganin yadda lokaci ya tafi sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.